Wannan shine martanin fadar shugaban ƙasar Najeriya bayan da ake raɗaɗin cewa fadar shugaban ƙasar Najeriya ta hana mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima shiga villa. Tun baya ba dai wannan magana ce ake yayata, domin ma har wasu daga cikin gidajen jaridu sun yaɗa wannan labari, inda suka bayyana cewa jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar Najeriya sun hana Kashin Shatima shiga villa. A yau dai fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce ba wuta mai ya kawo hayaƙi, domin babu wata takun saƙa tsakanin shugaban ƙasar Najeriya da kuma mataimakinsa. Ta ƙara da cewa bata hana Kashin Shatima shiga villa ba, domin har yanzu bai da wata matsala da Tinubu. Amma fa har yanzu suna bayyana cewa fa Kashin Shatima an mai da shi saniyar ware akan wannan gwamnati. Har wasu sun fara bada misali game da abin da ya faru a tsohon gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Kamar da kuke gani a nan, wannan gidan jaridan Premium Times ne. A tun shekara ta 2016 shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya yi tafiya. Amma kamin ya yi tafiya sai da ya rubutu a sanda ya bayyana cewa a yi handing over shugabancin ƙasar Najeriya zuwa ga mataimakinsa. Amma fa shi har yanzu shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu bai yi wa Kashin Shatima irin wannan gatan ba. Asali ma idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan sai da shugaban ƙasar Najeriya da kuma mataimakinsa suka yi tafiya a lokaci ɗaya. Kuma suna zargin cewa shugaban ƙasar Najeriya ne ya tilasta shi wannan tafiyar domin ɗaya kada a bashi riƙon ƙwarya. Amma shin me ya ra'ayi game da wannan cece kuce da ake da farin shugaban ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.